Dukkanin sani na da kuma wanda duk za ku bincika, wannan axis namu ban san akwai 'yan ta'adda ba a wannan axis ɗin, ko zan ce ba mu san akwai 'yan ta'adda ba. Kasancewa kamar yadda na yi maka bayani, ba ma cikin daji ba ne wannan abun ya faru, kusan asibiti ne. Don in ka tsaya daga asibitin Jabo PHC, kana tsinkaya wurin da abun ya faru. Muna zaman ɗarɗar la'akari da cewa gobe baka san inda wannan abun zai faru ba. In dai har za a ce al'ummar da idan ta tabbata cewa wa'anda suka yi ikirarin cewa sun kawo farmaki ga 'yan ta'adda, idan har ta tabbata su ne, kaga akwai tashin hankali. Menene tashin hankali? Shine ba zuwa wurin inda 'yan ta'adda ba a kai musu hari, sai inda al'umma suke zaune lafiya suna gudanar da kasuwancinsu cikin kwanciyar hankali da zama lafiya ce nan ake kawo hari, ba inda 'yan ta'adda suke ba. Sunana Honorable Bashar Isa, Sarkin Yaƙin Jabo, ina wakilta al'ummar Tambuwal ta Gabas a Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto. Abinda kake magana ya faɗi, Malam Ukasha, a yanki na Jabo ne, Jabo District da ke local government ta Tambuwal a jihar Sokoto. Wanda Jabo na cikin garuruwan da nake wakilta, kuma ni ɗan asalin garin ne. Abin da ya faru ƙarfe 10 na dare ko wuraren ƙarfe 10:30, al'umma sun ji ƙaran kamar jirgi ya wuce haka da ƙarfi ƙasa-ƙasa. Bayan nan sai suka ji fashewar abu, sai wuta ta tashi. Da wutan tashi, mutanen gari da yake kamar yadda na gaya maka ƙarfe 10 da kusan rabi ne na dare, kusan hankalin al'umma ya tashi, la'akari da cewa ba su saba jin ire-iren wannan abun ba. Sai gashi an fito an duba wuta inda wutar ke tashi kusan bai da nisa da asibitin PHC da ke garin Jabo. Bayan wutan ta ɗan lafa, al'umma sun je kusa suka ga cewa abu ne mai kaman bom ya faɗi a wurin, inda har ya yi saboda impact, saboda ƙara ƙarfin bugun ƙasan da ya yi, har ya yi rami wurin ya tarwatse. So bisa ga wannan mun duba, ni kaina na je wurin wuraren ƙarfe 12 da wani abu na dare domin ganin ma idanuna abin da ya faru. Kasancewa ko da abin ya faru ban cikin garin Jabo ɗin. Amma dai Allah ya taƙaita abun, babu hasarar rayuka, la'akari da cewa ko da ya faru dare ya yi, mutane sun bar ta wuraren inda abun ya faru.
Na'am, kun samu bayani daga hukumomi akan takamaimai abin da ya faɗo a wurin?
Har yanzu da nake magana da kai ba mu samu takamaiman bayani ba a hukumance na dangane da abin da ya faɗi. Amma bisa ga bincike-bincike mun na duba na gani ga kafar watsa labarai ta Fox News da ke US, gwamnatin America ta ce ta ƙaddamar da hari a arewa maso yamma na Najeriya da 'yan ta'adda. Wanda a dukkanin sani na da kuma wanda duk za ku bincika, wannan axis namu ban san akwai 'yan ta'adda ba a wannan axis ɗin, ko zan ce ba mu san akwai 'yan ta'adda ba. Kasancewa kamar yadda na yi maka bayani, ba ma cikin daji ba ne wannan abun ya faru, kusan asibiti ne. Don in ka tsaya daga asibitin Jabo PHC, kana tsinkaya wurin da abun ya faru. So kaga duk da ba za mu kai ƙarshen cewa harin da ita Amurka ta faɗi cewa ta kai a arewa maso yamman Najeriya cewa wannan ne musabbabi ba, amma muna jiran takamaiman bayani daga hukumomi na Najeriya.
Wasu bayanai na cewa akwai wasu 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da sata shanu a yankin, shin gaskiya ne?
To, gaskiya duk abin da zan gaya maka na cewa akwai 'yan bindiga hasashe ne, cewa na 'yan bindiga masu sata shanu hasashe ne, because sani na kusan wannan shekarar da muke ciki ba mu samu wani hari ba a cikin garin Jabo na 'yan ta'adda. Hasali ma kwanan baya a wata ƙaramar hukuma da ke kusa da mu, can ne abun ya faru, wanda al'ummar wannan wuraren da kuma wasu ƙauyuka suka baro suka dawo cikin garin Jabo saboda a tsira da rayuwarsu.
Amma dai ba cikin garin Jabo ba ko kuma nan wuraren inda abun ya faru.
To wannan harin an samu asarar rayuka ko kuma jikkata ko fashewar wani lalacewar gida ko wani abu?
Ba a samu hasarar rai ko ɗaya ba ko dabbobi, amma dai kamar yadda na gaya maka cikin gona ne abun ya faru, babu abin da ya salwanta illa gonar da abun ya faru.
To ga bayanan da kuka tattara, a nan ne kawai aka samu irin wannan abu da ya faɗo ko kuma a cikin dazuka ko ƙauyuka makusanta yankin irin wannan ta faru?
Bisa ga bayanan da muke da shi kawo yanzu ba mu samu labarin cewa akwai inda wannan abun ya faru ba baya ga wannan gari namu na Jabo. Kuma matsayina na wakilin wannan al'umma, na gabatar da rahoto dangane da halin da ake ciki ga hukumar tsaro ko kuma in ce hukumomi na tsaro da kuma shi kan shi mai taimaka ma gwamnan jihar Sokoto a ɓangaren da ya shafi harkan tsaro, wanda nan take ya zo ta wurinmu domin ƙara samun sahihin bayanin abin da ya faru. Haka kuma ya isar da saƙon ga mai girma gwamna matsayi ne na wanda ke kula da abin da ya shafi na harkan tsaro a jihar Sokoto.
To al'ummar yankin naka na Jabo, wani hali ake ciki bayan faruwar wannan lamarin?
To kasancewa al'umma ce mai biyar doka da oda, babu wani tashin hankali da suka yi ko zanga-zanga, kasancewa wannan baka je ba gani ba a kawo maka takakka har cikin ɗakinka. Amma dai muna zaman ɗarɗar la'akari da cewa gobe baka san inda wannan abun zai faru ba. In dai har za a ce al'ummar da idan ta tabbata cewa wa'inda suka yi ikirarin cewa sun kawo farmaki ga 'yan ta'adda, idan har ta tabbata su ne, kaga akwai tashin hankali. Menene tashin hankali? Shine ba zuwa wurin inda adda 'yan ta'adda ba a kai musu hari, sai inda al'umma suke zaune lafiya suna gudanar da kasuwancinsu cikin kwanciyar hankali da zama lafiya ce nan ake kawo hari, ba inda 'yan ta'adda suke ba. Kaga dole al'umma ta shiga cikin zama cikin fargaba da kuma tashin hankali.
DW Hausa, Hausa, Hausa.